Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Wannan sirri da kuka gan shi baƙin lukudi ne. Idan aka sha shi to za a tara matuƙar hatsabibiyar shaiɗaniyar dukiya. Wanda yake da buri a duniya a zuciyarsa shi ne ya tara dukiya ne wanda bai san adadinta ba. Da Allah duk wanda yake cewa babu sirrin tara dukiya, to ga sirrin Iblis mun zo masa da shi. Amma mu sani wannan baƙin lukudi ne na tara mummunan dukiya ko mummunan arziki mai tarin yawa. Sannan mutane da dama suna cewa su suna son sirri wanda za su yi arziki ko da yana da sharaɗi, ko da arzikin na kwana 2 ne ko na kwana 3. A'a, to wannan ba na kwana 2 ba ne ko na kwana 3. Wannan sirrin sirri ne wanda jikan jikanka in Allah da sai ya mutu da irin dukiyarka. In dai kana da buƙatar ka yi muguwar hatsabibiyar dukiya, to da Allah ga wannan sirri a je a jaraba shi. Shi ma yana daga cikin sirrika na likudubul. Kuma kun san sirrin da muka sa a kwanakin baya na likudubul, Allah kaɗai ya san waɗanda Allah ya azurta sanadiyar wannan sirri. To yau kuma mun zo muku da shi, ga shi na najasatul iblis. To wanda duk yake da tunani ko yake so ya haɗa samu hatsabibiyar dukiya ko dukiya mai tarin yawa, to ga wannan sirri mun zo muku da shi. Da Allah ka jaraba, ka yi ma kanka ko ka yi ma wani. Wato ana samun baƙar akuya, sai a yanka ta a raba sadaka, sai a rubuta wailul, sai a shanya fatar in ta bushe, sai a buga wannan hatimi a tsakiya, sai a sa wailul mudaffifin, sai a sa sunan uwar wanda yake sanya arzikin a sama, sai a sa sunansa a ƙasa. To bayan an gama za a sa wannan shi wannan hatimi, amma ana amfani da turaren iblis. Za a samu ganyen, bayan wannan za a samu ganyen zurman, za a samu ganyen talauniya, sai farfaɗi. To idan aka samu waɗannan ganyayyaki da su ake hayaƙi lokacin aikin. To sai mutum ya zauna a kan wannan buzu, zai zo ya yi wuridin ya iblisu bi haƙƙi shaiɗan, sai ya yi lazumin ya kan nasu iblisu. Ana yin lazumin 1111, za a yi wannan shi ma 1111, sai a yi lazumin wa anta ya haihatu iblisu hal hata manashu. To shi ma za a yi 1111. Wallahi wallahi duk wanda kai ma wannan sirrin sai ya haɗu da mahaukaciyar dukiyar da duk duniya ko mutane za a dinga mamakin shi ko ana ba da labarinsa. Idan kai ne kai ma kanka ma, to in Allah da sai ka riski wannan abun. Sai hanya ta biyu, wanda yake so ya haɗu ya yi hurɗa da Iblis idan hatsabiban ayyuka, walau mutumin nan hatsabibi ne ko yana kan wata kujera da yake fama da wasu wanda suke cikin ƙungiyar asiri. To amma shi wannan sirri yana da kaifiya guda biyu, ana yin da baƙar kaza, ana yi da baƙin sa, ana yin shi da baƙin rago. Shi wannan aika Iblis ne zuwa ga wanda yake so ya dinga manya-manyan hurɗoɗi, ma'ana walau aiki ne wanda ya shafi sadiqul jinnu, ko walau aiki ne wanda ya shafi zaka dinga yawa manya-manyan 'yan siyasa ko 'yan kwangila. Kawai kana daga zaune zaka kira kawai abin da ake kira, abin da ake karanta ya Iblis, kawai zan take zai zo gaban ka, zaka aika shi duk wani aiki a duniya da kake so ka yi zai yi maka. Amma wannan sirri ɗan dama-dama ne ga wanda ya ga ba zai iya shiga ƙungiyar asiri ko mafiya ba ne, yake ɗaukar Iblis don ya mu'amala ko don ya hulɗa da shi. Haka duk wanda ya jefe ka ranar zai kwana. Amma wannan sirri sirri ne fa gaskiya wanda ya zama na Iblis. Don haka wanda ya ga zai iya yin wannan sirri to shi ne yake yin shi. Amma wannan mujarrabi kaifiyan aiki da Iblis ne, wanda kuma yake da tantama da Allah ya sa mu ya ce a tura masa ko a bashi ya hulɗa da shi. Amma wannan sirri ya fi dacewa da Kiristan ga wanda yake da burin tara muguwar dukiya ne ta ba da labari, wanda kuma yake so ya tsaya ya zikiri, ya halala, ya wazifa. To gaskiya wannan sirri kuɗin da Iblis yake bayarwa ya fi ƙarfinsa. Wannan aiki yana gaban nakahul jinnu. To shi ma dai haka ake yin shi. Bayan an yi an gama an samu wannan turare na Iblis da sauran abubuwan da za a yi hayaki da su, to shikenan sai ka sa sunan wannan mutumin. Shi wannan a ƙasa ake buga shi, amma za ka rubuta hatimin ƙafa ɗaya Za ka aika masa da shi. Za ka rubuta wailul muɗaffifin ƙafa ɗaya sai ka aika masa da shi, ko kuma ka haɗa sabulu ka bashi yana wanka da shi. Za ka dinga masa wannan lazimi shi kuma zikirin har zuwa kwana 7. To in Allah da ko me yake so na dukiya na arziki kafin wannan, kafin 7 sau 7, in Allah ya yarda ya samu wannan dukiyar. Sannan wanda kake so ka aika Iblis, bayan ka aikin ka gama, kana gamawa abin da zai karanta ya Iblisu bi haƙƙi shaiɗan. To in Allah da yana karanta wannan nan take Iblis zai bayyana gare shi. Haka wanda ake so a fitar daga cikin ƙungiyar asiri ko ƙungiyar mafiya, a amfani da wannan sirri in Allah da zai fita. Haka wanda yake so kuma yayi muguwar dukiya, in dai ya sani, to ana samun sa kaucin kargo, kaucin zurman. Sai bayan an samu waɗannan, to za a rubuta shi ƙafa ɗaya, wani maɗafifin hatimin ƙafa ɗaya. To shikenan za a zo kuma za a rubuta ya Iblis bi haƙi shaiɗan ƙafa 1111. Za a rubuta wannan shi ma 1111. Za a wanke a dafa kaza da shi, a dafa kaza da wani daga ciki, a yi wanka da wani daga ciki. Sannan abu na biyu, wadda kuma yake so ya shaharu a duniya a san shi akan harkar kasuwa ko a je a dawo, shi kuma ba walil muɗaffifin, za a rubuta wannan hatimin kafa ɗaya. In a rubuta wannan hatimi da kuke gani kafa ɗaya, za a rubuta wannan ya Iblis ya kaza ya Hannas ya kaza, za a rubuta su suma adadin da suke. To za a samu ma'ul haya sai a ɗan zuba da shi, sai a ɗan zuba a ciki, sai a kawo wannan turare na Iblis ko Feros sai a zuba. Idan aka zuba, mutum zai yi wanka da shi a gidan tururuwa. Amma wannan dan Allah wanda ya san ba buri yake na arziki ba, kada ya kuskure ya wannan aiki. Shi aiki ne na je ka ka dawo da kuɗi. Don haka shi ma wannan kaifiyan mujarrabi ne. Sannan wanda ya samu faifai da ƙwarya da tardi, ya samu farin goro, ya samu turare na kamfani da turare na Iblis, ya je ya zana wannan hatimi, ya tafi da baƙar kaza ya gasa ta. Bayan ya gasa, ya ɗora tardin, ya ɗora faifan a kai, ya ɗora wannan kazar a kai, ya zo ya koma inuwa ya fara jan wannan sirri ya Iblisu bai haƙƙi shaiɗanu ya kan nasu ibn Iblisu. To yana yin shi dai kowanne za a yi shi wannan adadin. Bayan ya sa baƙaƙen kaya, to na rantse da Allah Iblis zai zo masa da kuɗin da mafi ƙaranci abin da zai zo da shi, mafi ƙaranci abin da zai zo da shi a ce biliyan 1 ko miliyan 800. Amma in za ku tafi, ku tafi da waɗanda ya zama ko da akwatin da ya ajiye ta kasa ɗaukuwa. Nan kana zaune kana yin lazumin, ana fara da huɗubar ajibu ya ku dame, sannan ana ƙarewa da huɗubar arshi arshi, saboda neman kariya daga miyagun shaiɗanu da miyagun gane-gane. To daga nan za a ɗora kazar a kai, za ka ga abu kamar alade ko kamar kare ya zo shi ya ɗauki wannan kazar ya aje jakar da take bakinsa. To sai ku dawo sai ku ɗauka sai ku tafi da shi. Wannan sirri shi ma mujarrabi ne, don alhamdulillah sirri ne wanda mutane da dama, yan uwa da dama sun gwada shi. Waɗannan sirrika da muke kawo a yau ɗin nan jigajigan sirrikan ne da wasu ba za su iya kawo muku shi ba ko ba za su iya baku ba. Amma wannan sirri na kiran Iblis ne da hurɗa da Iblis da kuma hanyar da Iblis zai kawo kuɗi da kuma abin da ya shafi. Sannan wannan sirri da shi ake duk wa'annan nau'ikan na transfer. Wannan hatimi da shi ake, kuma Allah da za mu bayani akan shi. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609 ko a kira a 080 34 31 21 38. Sirri ne wanda mutanen da zaka ji an ce kana ƙasa kaza, mutum yana guri kaza ya sauke maka kuɗi, to da wannan sirrin ake yi. Don haka shi ku san shi, ku sani, ku gane. Ko da wani zai zo ya ce yana so ka bashi kuɗi zai maka aiki na Iblis na sauke kuɗi, to kaga dai sirrin, kaga yadda yake, kaga yadda ake yin shi. Saboda haka wani sirrin ana sa shi ne don ka san shi ko ka ji labarin shi ko ka kuɓuta daga ƙaryar wasu malaman su ce za su yi maka mu'amala da shi. Sannan sirrin da zaka ji an ce sariqul jinn Iblis, to wannan sirrin ne. Kuma da shi ne ake duk ayyukan nan da kuke gani na kalanda da sauran abubuwa, su loto, su menene da sauransu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Don neman ƙarin bayani za a kira a 080 081 300 10609.